Kamar yadda aka sani, ga wani littafi gabanmu, Alqawaidul Fiqhiyya li Fahmin Nusus Shar'iyya, na babban malamin nan Al-Sheikh Al'allama Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di ko As-Sa'di, tunda Sa'di ne asalin sunansa, amma Sa'adin shi ya shahara saboda fatha ta fi kasra saukin fada. Fatha shine buɗe bakinka, Sa'adi. Kasra kuma shine bakinka ya karye ya kasa, si' si'. Saboda daga nan ne aka ɗauko fatha da kasra. Damma kuma dammu shafataini, ubutu. Sukuni kuma li sukunil hawa, ab ab, kaga sakanal hawa. To daga nan aka ɗauko waɗannan wasu laɗin. To kafin a fara karatu na wannan littafi mai albarka kuma takaitacce amma mai ɗimbin albarka, za mu fara da muƙaddima da waɗansu abubuwa masu muhimmanci wanda ina kira ga ɗalibin ilimi, kada ka taɓa karanta wani littafi baka karanta muƙaddimarsa ba. Kuskure ne, saboda ba za ka san wani manhaji ne mai littafin zai bi ba, sannan waɗanne ƙa'idodi ne ya shimfiɗa, duk baka san wannan ba. Me dalilin da yasa aka wallafa littafin baka sani ba. Na biyu, in ka karanta littafi, ka karanta muqaddima, ka karanta fihras, kaga abuwa bakin da ke cikin littafin, to kamar ka karanta shi ne a jumlace. Shi yasa in ka sai littafi, kada ka yadda baka karanta muqaddima sa baka karanta fihras. Dalili kuma, yana yiwa littafi in dai siya kai hakka mutu baka karanta komai cikin shi ba, domin al'ada ta gabata cewa littafin da ka ara ka fi karanta shi fiye da littafin da ka siya da kuɗinka. Don wancan za a ce maka an baka lokaci kaza, mai abu zai tambaya, amma wannan naka ne, sai kai ta ado da shi. To mai hatara da wannan. Da haka za mu fara da muƙaddima taƙaitatta wadda tana da muhimmanci. Daga nan kuma sai mu shiga cikin wato karatu gadan-gadan. Muƙaddima ta farko shine muƙaddima wadda malamai suke kawowa game da kowane ilmi a duniya. Ana kiransu al-mabadi al-ashara. Kowane ilmi yana da mabadi ashara, wato kamar a ce gimshiƙai ko usullai guda 10. Sha'ir yake cewa inna mabadi'a, an gane ko, kulli fannin ashara, amma suna cewa in mabadi kulli fannin ashara saboda waznikin ya tafi. Alhaddu wal mawdu'u thumma thamara nisbatun wa fadluhu wal wadi'u wal ismu listimdadu hukmu shari'i masailun wal ba'du bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharafa. Kaga waɗannan baitutuka idan ka haddace su, ba cikin wannan fannin ba, duk ilmin da zaka karatu za a iya tambayar ka almabadi al'ashara. In an ka ce almabadi, ana nufin tushen ilmi. Ana son ka san ilmi ya haɗa matsaloli guda 10 masu muhimmanci. To sai an ka ce alhaddu bayan inna mabadi kulli fannin ashara. Alhaddu shine ta'rifi, shine alhaddu. Wasu malamai suna cewa at-ta'rif domin a arrafa maka ilmi, ko alhaddu ta'arifi ake nufi domin alhaddu shine iyaka. Shi ko at-ta'rifu galiban abin da ake so da shi ya zamanto jami'un mani'un. Jami'un ya tattaro dukkan abin da suke arrafa wannan ilmin, mani'un ya hana wani abu ya shiga ciki wanda ba fannin ba, sai a kira shi alhaddu, iyakancewa. Mun gane wannan ko? To sai an ka ce alhaddu ta'rifi, wal mawdu' da mawdu'in da ilmin yake karantarwa. Ina fata an fahimce ni. Yanzu kun ga za mu yi karatun alqawaidul fiqhiyya. Me ta'rifin sa? Malamai sun yi ta'rifat da dama, amma waɗansu suke cewa huwa al-ilmu alladhi yubhathu fihi 'anil qadaya al-fiqhiyya al-kulliyya, shine ilimi wanda ake binciken qadiyoyi. In an ce qadaya, jam'i ne na mi? Qadiyya. Kamar hadiyya, jam'in sami hadaya, tahiyya, tahaya. To alqadaya alfiqhiyya alkulliyya, mas'aloli na fiqhu waɗanda sun tattaro, allati juz'iyatuha qadaya fiqhiyya kulliyya min haythu ma'naha wa ma lahu silatun biha.
Qadaya ne na fiqhu da ake bincike waɗanda sun tattaro, wato kamar a ce wata igiya wadda take ɗaure mas'aloli masu yawa na fiqhu, suna da alaƙa da fiqhu. Wa min haythu bayani arkaniha, waɗannan ƙa'idodin suna bayanin rukunai na mas'aloli, wa shurutiha, da sharuɗansu, wa shurutiha wa masdariha, da kuma inda aka cirato. Bai yiwa ilmi a ce ana bayanin mas'ala ta ilmi baka san inda aka cirato ta ba, kenan za a kaɗa ka cikin daji. Yace wa hujjiyatuha, da kuma hujja. Ita kanta mas'ala tana buƙatar ya zamanto ta kasance an kafa mata hujja. Yana daga cikin abin da ya ɓata ulumul ala. Mu riƙe, ya an ce ulumul ala kamar ilmubukan da suke wato bayani kan ƙa'idoji na ilmumuka, kamar yanzu usulul tafsir, usulul hadith ko mustalahul hadith, usulul fiqh, alqawaidul fiqhiyya. Waɗanga ilmumuka ne da suke tattaunawa akan aloli da malamai suke bi wajen tabbatar da mas'aloli na ilmi. To su kansu waɗannan ƙa'idodin suna buƙatar a tabbatar da ingancinsu, domin da an ce wannan ƙa'ida ce usuliya ba shi ke nuna an kai ƙarshe ba. Wannan ƙa'idar ya kamata a bincike ta, ingantatta ce, ta dace da aƙida ta salaf ko ba ta dace da aƙida ta salaf ba. Domin salaf ba haka ne suke zaune ba kawai suna karɓar abu. Idan muka duba, akwai wani littafi yana da muhimmanci, Alqawa'id al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin. Doktora ce da aka rubuta a Jami'ar Islamiyya bil Madinatul Munawwara a kismi na aqida da usulul fiqh. Wato yana daga cikin abin da ya cuta ma da yawa daga cikin masu karatun ulumul ala, ga ka'ida an kawo amma ba a tabbatar da ingancinta ba, kuma kai kana aiki da ita. Su ko Laraba suna cewa ma buniya ala batil fa huwa batil. Ina fata ana fahimta ta. To don haka a san hujjiyatuha wa nash'atuha, tarihin ilmi yana daga cikin abin da da yawa daga cikin ɗaliban ilmi suke sa tsammanin sun yi karatu. Sai ga mutum ya yi karatun fiqh ko hadisi ko tafsiri, sai a tambaye shi tarihin ilmin tafsiri, shiru, bai san ya ilimin tafsiri ya faro ba, ya aka yi aka fara tafsirin, ya aka kai ga marhala ta tadwini, su waye suka yi ma tafsiri hidima a karni na farko, a karni na biyu, a karni na uku, a karni na huɗu, a karni na biyar, har zuwa karnin mu, mashhuran malaman tafsiri, manhaji na malaman tafsiri, duk wannan bai sani ba. Amma shi mufassir ne kuma alami na duniya ba. Ilimi duka in baka san tarihinsa ba, baka san tarihin malaman da suka yi wannan fannin hidima ba, to baka san wannan ilimin ba. Shi yasa ghurur za ku ga yanzu ɗalibai da mutum ya je ya yi karatu a jami'a, musamman in ya samo dalunkin nan, shi kenan sai yana ganin shi wani abin nan, wani babban masani ne, kaza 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 kaza. Wannan kuskuren saboda da yawa daga cikin ɗaliban ilmi ba su karanta tarihin ilmin ba, ba su karanta malaman da suka yi ma wannan fannin hidima ba, sai suna ganin su sun yi ƙoƙari. Sannan muƙaddarta ka zan profesa uban dokta, ba shine abin nan ba. To da profesa da dokta ba da littattafansu ne suka samu profesa da dokta ba, da littattafan magabata ne suka ɗebo wani abu suka yi bincike har aka ba su wannan shahada. Fa kaifa takunu anta a'lam minhum? Anta alladhi iqtarafta min fudalatihim. Kai cikin nasu ne ka tsakuro aka baka, to su din fa kun gani? To gaskiya duk ilimin da zaka karatu, ina ba da shawara ka san tarihin wannan ilimin, wa tatawwuruha, da yadda ilimin ya taso yayi tatawwuri ya haɓaka, wa ma tantabiqu alaihi min aljuz'iyat, da kuma ka'ida da kuma abin da ake tabbatar da ita akan shi na juz'iyat, wa ma yustathna minha, saboda ka'idodi na fiqhu galibi ana istithna'i, ba qawaid ne kulliya ba. Almuhim, mawdu'i na alqawaid alfiqhiyya su ne alqadaya alfiqhiyya alkulliyya min haythu dilalatiha ala alhukmi ala hukmi alfuru' alfiqhiyya almutashabiha almundabita. Ma'ana su qawaid alfiqhiyya suna aiki ne a cikin alfuru' alfiqhiyya, sassa na fiqhu. Sannan kuma su galibi za ku iske ana istithna'in su. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana ba qadaya ne irin na usulul fiqh ba, saboda ita qa'ida usuliyya galibi za ku ga istithna'i baya shiga a cikin ta.
Sai athamara, tunda mun ce alhaddu wal mawdu'u thumma athamara. In muka diba thamara ta ilimin alqawaid alfiqhiyya, athamaratu almarjuwa min ta'allumi ilmi alqawaid alfiqhiyya, fa'idodin suna da yawa, amma daga ciki zaka samun fahimtar cewa magabatanmu da suke bayanin waɗansu mas'aloli ba akan jahilci ba ne, ba akan son rai ba ne. Saboda wanda bai san usulul mazahib ba, usulul mazhab Imam Malik, usulul mazhab Imam Shafi'i, usulul Hanabila, usulul Hanafiya, sai sa tsabanin kawai waɗannan mazahib shaci faɗi ne. Amma idan ka karanta yadda aka gina waɗannan mazahibkin, to ko da ka ji wata magana baƙuwa, ba za ka yi saurin hukunci a kanta ba, saboda ka san mutanen nan a ilimi ne suka gina mazahibkinsu. Sun riga ka sanin Alƙur'ani fa, sun riga ka sanin sunna fa. To kenan ba za mu ce ba sa kuskure ba, don ba za mu ce a'a dole a bi abin da ya zo a cikin mazhaba kaza ba, amma alal akalla za ka san cewa idan magana ta zo daga wajensu ba daga wajen jahilai ta yi ba, tana yiwa ijtihadi ne suka yi mi suka yi kuskure. Ina fata mun fahimci wannan. Almuhimmu nisbatu ilm alqawaid alfiqhiyya huwa ahad alulum alshar'iyya almuta'alliqa bil fiqh. Kina ana danganta shi da wasu ilmummuka da suke da alaka da ilimin fiqh. Falalarsa kuma min ashrafi ulum, yana daga cikin ilmummuka mafi daraja, wa afdaliha, mafi ɗaukaka, li ta'alluqihi bil fiqh alladhi alayhi madaru taklif, domin yana da alaka da ilimin fiqh, wanda kuma shari'a gaba ɗaya abin da aka ɗora muna yana da alaka ne da ilimin wato fiqh. Alwadi'u, wa ya ɗora wannan ilmin? Sun ka ce wada'a ilm alqawaid al-fiqhiyya al-a'immatul mujtahidun, malamai masu ƙoƙari su ne suka ga yadda ya kamata a kawo wannan, kal imami Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad. In a ce su suka ɗora shi, ma'ana ba wai dole su suka fara rubutu a kansa ba, ana iya tattaro mas'alolin da suka yi bayani akan waɗansu mas'aloli na fiqh, sai a fara tattarawa. Bayani kan abu daban, fara rubutu kan abu daban. Idan muka duba, ba ka samun sahabi guda na manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya wallafa littafin tafsiri, ko akwai? Babu. Amma a samu tabi'in da suka zo za su yin littattafan tafsiri, ƙoƙarin waɗancan ne za su haɗawa. Wani lokaci za ka ji an ce tafsir Ibnu Abbas, ba wai ana nufin Ibnu Abbas ya zauna ya rubuta tafsiri ba fa. Riwayoyin da aka samu nashi na tafsiri shine wani zai zama ya ga ya kamata in tattara su a wuri ɗaya don in amfani al'umma. In tabihu, akwai tafsir Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya kai kusan mujalladi 9 ne ina ganin taɓa da take a hannuna. Shekul Islam Ibn Taimiyya har ya mutu bai rubuta littafi sunansa tafsiri ba. Ayoyin da ya yi bayani a kansu shine aka bi tartibinsu aka haɗa su, sai aka sa tafsir Shekul Islam Ibn Taimiyya. Akwai bambanci tsakanin ta'alifi da aljam'u wa tartib. In an ce ta'alifi, malami shi ya zauna ya rubuta littafi da kansa. In an ce aljam'u wa tartib, wani mutum ne zai tattaro waɗansu matsaloli a abuwa ko a wani tsari da malami ya yi magana kan wannan, sai ya tsara ya bi su kamar malami shi ne rubuta, amma ya ce aljam'u wa tartib. Saboda rashin tahqiqin ilimi a ƙasashenmu, za ku ga ba ma bambanta irin waɗannan ababen. Yanzu kun ga akwai wani littafi ana kiran shi Ta'alimul Muta'allim, galibi ana karatun shi a cikin halaqat. Wannan littafin, duk baitin da mai littafin ya kawo sai a ce mai ta'alimi ya ce. Kun ga wannan babu tahqiqul ilm. Shi kanshi cewa ya qala sha'ir, bai ce qultu ba. Ana gane ni? Kenan a nan sai ka bambanta tsakanin maganar mai ta'alimi da maganar da ya ruwaito ko ya cirato ko ya nakalto daga wani. Amma saboda ilmi mu ta hakikin ilmi bai dame mu ba, duk abin da a cikin Ta'alimul Muta'allimi mai ta'alimi ya faɗa. Ƙarshen ta kuma ya ce qala fulan, wani lokacin sai ya ce malam wane ya ce, amma mu mai ta'alimi ke cewa ya ce. Yadda asalin magana take, mai ta'alimi ya kawo maganar wani malami mai sunan kaza ko sha'iri. In ka san sha'irkin to, in ma baka san sha'irkin ba to, mai ta'alimi ya ce sha'ir ya ce. Wannan shine at-tahqiqul ilmi wa tawthiqul ilmi, wanda galibi Jami'o'i suna ƙoƙarin su nuna kamar su suka koya ma mutane wannan, amma alhali amanar ilmiya magabatanmu sun yi rubutu a kanta, yadda ake yin bincike kuma a tabbatar da azwil alkalam ila qa'ilihi. To wannan kenan. Ismuhu, sunan wannan ilmin, ilmul qawaid al-fiqhiyya, ilimin ƙa'idodi na fiqhu, aw al-usul al-fiqhiyya, ana kiran shi ilmul usul al-fiqhiyya. In ka ji ilimi yana da sunaye daban-daban, ba matsala bace. A'a, tana yiwa kowane malami akwai abin da ya hankalta ma. Yanzu ilimin mustalahul hadith, wasu malamai suka ci suna kiran shi ulumul hadith, wasu kira shi usulul hadith, ko ba haka ba? To kuma wasu malamai sai su kira shi usulul hadith, ulumul hadith, mustalahul hadith. To kaga wani bai san duk abu guda ba ne. Yana daga cikin matsalolin ɗalibai, bai san abu yana ɗaukar uku huɗu ba, amma da ya ji an faɗi saɓanin abin da ya sani sai ce kuskure ne. Alhali ko har cikin magabata akwai waɗanda littattafan usulul hadith, mustalahul hadith suka rubuta, wasu kuma suka sa ulumul hadith, wasu kuma suka sa usulul hadith. Me yasa? Nan ikhtilafu tanawwu la ikhtilafu tadad. Mu riƙe da kyau. Saɓani, in aka ce malamai sun yi saɓani a ilimi na saɓani, don ilimi ne mai faɗi ƙwarai da gaske, har doktora ana rubutawa a ɓangarori daban-daban. Asbabu ikhtilafil mufassirin, doktora ce da aka rubuta a Jami'at Malik Sa'ud, Dr. Abdullah Funaisan. Asbab ikhtilaf al-muhaddithin, akwai wani malami ana kiran shi Khaldun al-Ahdab, sai da rubuta mujalladi biyu akan wannan binciken da yayi, kuma kowane mujalladi zai kai safha 400, kaji safha 800. Asbabu ikhtilafil fuqaha, wannan ma an yi rubuce-rubuce ƙwarai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yana littafi Raf'ul Malam an A'immatil A'lam. Ustaz Dr. Abdullah bin Muhsin At-Turki, malami ne wanda ya zauna a shugaban majalisar malamai ta duniya, Rabitatul Alamul Islami da take Makka. Bincikensa na masters shine fiqhul khilaf, ya ake yi a gane saɓani na malamai cikin fiqhu. Akwai wani profesa na ilimin fiqhu a jami'a, a Ma'had al-Ali na Rabitatul Alamul Islami, wani malami ne profesa da fiqhu, asalinsa dan ƙasar Afghanistan ne, amma a Saudiya yake da zama, Ustaz Dr. Asadullah Zahir, yana da littafi a cikinsa Al-Qadaya al-Mu'asira wa Asbab Ikhtilaf al-Fuqaha. Akwai wani babban malamin hadisi a ƙasar Libya wanda ana kiransa Dr. Siddiq Bashir, yana da littafi Al-Khilaf Asbabuhu wa Adabuhu. An yi rubuce-rubuce akan wannan. To wannan khilafkin da kake ji bincike ne mai faɗi ƙwarai da gaske. In ka ɗauki tafsiri na Ibnu Jarir Tabari, za ka ci karo da matsala sun kai 1000 a ƙarƙashin wannan maganar kawai da na gaya maka. Da ka zo sai ka ji ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil. To da ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil, ƙa'ida guda zan baka da ka riƙe ta, duk cikin wannan fannin kanta ne ake juyawa. Al-ikhtilaf naw'ani: ikhtilafu tanawwu' wa ikhtilafu tadad. Shi saɓani kala biyu ne. Akwai saɓani na tanawwu'i, wanda ibara ta malamai ta yi saɓani, amma abin da suka je a kansa manufar ɗai ce, nan babu matsala. Muna ganewa? Akwai ikhtilafu tadad, saɓani wanda kamar an ci karo da juna, wanda kuma to ya za mu mu'amala da su? In ya zamanto ikhtilafu tanawwu ne, to za mu yi aljam'u bainal aqwal ma'a ikhtiyaril aula. Mu haɗa waɗannan maganganun, amma za mu ce watakila wannan zai fi zama, zai fi dacewa, amma ba don mun ce wancan kuskure ba ne. Amma in ikhtilafu tadad ne, to sai mun rinjayar da wata magana akan wata, amma bi dalil ko bi adilla sahiha sariha thabita la labsa fiha. Mun gane wannan? To da haka kaga Ibnu Jarir at-Tabari, na baka ka'ida, kakka je kana karatun tafsiri Ibnu Jarir at-Tabari haka kawai, da ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil, ka samu bayani. To waɗanda suka tafi kan wannan ga dalilan su, waɗanda suka tafi kan wannan ga dalilan su, waɗanda suka tafi wannan ga dalilan su. Kenan nan ka samu mahanga. Ta haka ne zaka fahimtar ilmi. Amma in kana ta haka, baka fahimtar an ce ikhtalafa, kai baka gane suwa suka tafi kan wannan ba, suwa suka tafi kan wannan, suwa suka tafi kan wannan, me dalilan wannan, me dalilan wannan, babu karatu. Abu ya zan zube haka kawai.
Ba za mu fa'idantu ba sosai. To ala ayyata hal dai wannan irin tsokaci ne da muke kawowa saboda yan uwa mu rinka fahimta. Don haka da wanda ya ce mustalahul hadith, ita kalima ta mustalah ta samo asali ne daga sulhu. Ya an ce an yi sulhu, ai an yarda da juna ko? To a larabci ana ƙara alifun da ta'un a asalin fi'ili thulathi. Kaga yanzu in nice sabara, menene sabara? Yayi haƙuri ko? Ko? To in nice qatala, yani ya kashe. To sai a ƙara alif ko in ce hamzatu waslin da ta'un, sai in ce iqtatala. Walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. To in an ka ce sabara, fi'ilin da yake da sadun, to shi matsalar za a ce kaga istabara. To larabawa sai suka ga ta'un a nan, wato ta'un ta fi ta zama harafin da fi kusa da sadun, domin sadun harful itbaq ne, an gane ko? Ta'un harful itbaq ne, kuma ce huruful isti'la ne, amma sadun harful isti'la, ta'un harful istifal, kaga sun bambanta. Sai aka ɗauko wanda yake mujanis da shi, sai aka haɗa su, sai an ka ce mi, sai an ka ce istabara, ba a ce istabara ba. Saɓanin iqtatalu, ta'un biyu ne. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati, bai ce wastabir ba. Mun gane wannan da kyau. To mustalah ɗin nan sulhu ne. Marmakon aka ce istalaha, sai aka ce a'a, istalaha, istalaha ulama kenan malamai sun yadda da waɗannan ƙa'idodin. Shi yasa aka kira su mustalahul hadith. Mas'alolin da malamai sun yadda da su, su za a bi don saboda gane ingancin hadisi, in ya inganta ko bai inganta ba. To da aka kira usulul hadith, usul jam'i ne na al'aslu, kenan usullan hadisi, tushen hadisi. Ba zai yiwuwa ba kawai ka zo ka ce muna hadisi gashi, shikenan mu karɓa. Wanda mi ka'idodi za mu bi? Mun gane wannan? Wanda shine dalilin da ya bambanta da'awa ta sunna da sauran da'awowi. Da masu kissa da mai gatana da mai kissa da mai ƙarya da kowa ma zai iya bayani. Saboda mi? Saboda babu tace ilmi. Shi ko duk ilimin da ba a tacewa to zube ne ake yi. Idan kana karatun tafsiri baka san usulul hadith ba, wallahi ana zuwa cikin malaman da suka san abin da a tafsiri za a gane. Wallahi ko da ka yi karatun ka san fassarar, to kai ba mufassir ba ne, sunanka naƙilu. Kun san naƙilu? Naƙilu daga naƙala ne, mai ciratowa. Da yawan mutanen da suke tafsiri a ƙasashenmu ba mufassiru ba ne, naƙalo suke yi. Zan baka misali. Zaka iske wani ya sa tafsiri na Ibnu Kathir. Ai tafsiri Ibnu Kathir ai na ahli sunna ne ko? Kuma tafsiri ne mai kyau. A'a, to da zan ɗauko Ibnu Kathir in sa min bakara ilan nasi duk in yi muku sharhasa da hadisansa da komai har na ƙari, ban yi tafsiri ba. Naqaltu lakum wa sharahtu lakum wa fassartu lakum ma qaddamahu Ibnu Kathir. Da zan ɗauko tafsiri da Ibnu Jarir at-Tabari tun daga bakar hannasi in karanta muku shi har na ƙari, ban fassara alqur'ani ba, na dai fassara muku abin da Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo. Haka Jalalaini, haka Raddul Adhan da sauran tafsirai. Amma ya zani in zamanto mufassir? Ya zamanto ina da shakhsiyya. In an ka ce shakhsiyya kuma shine kana iya ƙara wani abu ko ka rage wani abu, amma bi dalil. Dan wani malamin kafin ma ka gano, ba kai za ka gano kuskurensa ba, wasu malamai ne za su gano kuskurensa. To amma sai ka yi bincike. To yanzu misali, ya za mu gane mutum yana tafsiri? Idan ya zo kan aya sai ya ce malam wane ya fassara ta kaza, ko da bai kawo lafazinsa ba, ya yi ittila'i akan maganarsa. Malam wane ya fassara ta akan kaza, malam wane ya fassara ta akan kaza. An samu malami huɗu ko biyar, muna ganewa? To sai ya ce maganganun waɗannan malaman ba su ci karo da juna ba, ga yadda za mu yi mu haɗa su, tafsiri kenan. Maganganun nan sun ci karo da juna, za mu rinjayar da wata magana akan wata, tafsiri kenan. Muna ganewa da kyau? To shi yasa kuke ganin munan wani lokaci mutum ana ganin shi malami, da ya shiga cikin duniyar ilimi, tunda babu ulumul ala, sai a ce muku wannan bai san fannin nan da kyau ba. Sai ka ce haba, mutum na shekara 30 yana muna tafsiri 40, a ce bai gane ba. Yo, mushkilar duniyar ku daban, duniyar ilimi daban. Haka Hadisi mutum zai zo, zaka ga da ana ta karanta littafi, tatsiniyoyi da Isra'iliyat, amma da da'awar sunna to sai a ce hatu burhanakum. To usulul hadith ilmul ala ne na hadisi. Dole kafin a ce hadisin nan ya inganta sai an tabbatar da inganci, ko shi mutumin ko malaman da aka yadda da su a wannan fannin sun tabbatar da ingancin wannan hadisin. Mun ji wannan da kyau? To shi yasa kira shi usulul hadith. Wanda suka ce ulumul hadith, ana fahimta ta? Ulumul hadith jam'i ne na al'ilmu. Shi kuma al'ilmu masdar ne, alima ya'lamu ilman. Malaman lugha na farko, musamman na Basra, suka ce ba a jam'in masdar. Suka ce masdar la yuzakkar wala yuthanna wala yu'annath wala yujma. Malaman Kufa, ban san ko kuna jin malaman Kufa ba, sai mai karatun nahau, su ne madrasoshi na farko da aka fara yi a ilimin nahau. Madrasa ta Basra ita ta fara, sannan madrasa ta Kufa ta zo. In kuna da kiran su Sibawaihi, su ne malaman Basra. Irin su Imamun Ru'asi da Kisa'i su ne malaman Kufa. Shi Kisa'i akwai shi cikin qira'at, kuma akwai shi cikin ilmin lugha. Kamar Abu Amrin al-Basri akwai shi cikin nahwu, akwai shi cikin qira'at kuma. To su malaman Kufa galibi su ne waɗanda suka zo daga baya. Su ko malaman Basra 'yan ra'ayin riƙau ne. To su malaman Basra suka ce masdar ba a jam'insa, su kuma malaman Kufa suka ce ana yi. A yanzu da malamai suka zo aka tattauna kan wannan mas'ala a Majma'al Lugha al-Qahira, domin yanzu ita lugha da madaris ne gare ta: madrasal Kufa, madrasatul Basra, madrasatu Baghdad, madrasatu Andalus. Yanzu kuma ilimi ya faɗa da babu waɗannan madaris a haka, sai aka mai da abin akan almajami' al-lughawiyya. Ka karanta wani littafi sunansa Alqararat an-nahwiyya wat tasrifiyya li Majma' al-Lugha al-Qahira, al-Khalid al-Usaimi, zaka ga tarihin wannan majma'a da sauransu. Almuhimmu kuma ka shiga cikin Google ka sa Majma' al-Lugha bil Mamlaka, akwai na Saudiya, Majma' al-Lugha al-Urdani, Majma' al-Lugha al-Libi, sai ka gane su da takaitaccen tarihinsu. To amma dai na Alƙahirin shine babba. Da aka je aka tattauna, abu ne matsala ta taso, magabata sun yi saɓani, ko an samu wani abu a Larabci kuma shi ba Larabci ba ne, kuma ana son a mayar da shi cikin Larabci don ka san amfaninsu. Kamar yadda muke da almajami'ul fiqhiyya, akwai Majma'al Fiqh Islami na Rabitatul Alam Islami, majalisar malamai ta duniya ta fiqhu ta duniya da take Makka. Akwai bi Jidda ta Jidda, domin akwai matsalolin da ba a barin malaman Saudiya su kaɗai su ba da fatawa. Hay'atu Kibarul Ulama da kake ji ta shafi Saudiya ne galibi, amma in abu ya shafi duniya, domin su malaman Saudiya ba suna da ilimi na addini, amma wani abu da yake faruwa a duniya su ba su san shi ba. Kenan sai an haɗu da malaman yankin za a iya sanin haƙiƙanin al'amarin, sannan a taro a ba da fatawa. Ina son mu waye mai duniyar yau ce ta ilimi, shi yasa kuke ganin ina yin wannan muqaddima. To su malaman Majma'al Lugha al-Qahira, mu ƙare na lugha din, sai suka ce yan Kufa sun ce ana yi, malaman madrasa ta Kufa. Malaman Basra sun ce ba a jam'in kalima ta ulum. To wanne za mu bi? Sai aka ce to a dibi dalilai. Da aka duba sai aka ce to lalle malaman Basra sun fi ilmi, sun fi tsayawa su tantance mas'ala ta ilmi kafin malaman Kufa da suka zo bayan su. Amma a wannan mas'ala din malaman Kufa sun fi samun dacewa. Sun ka ce dalili na farko, wa kafa bi dhalika dalila, jam'ul masdar ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Dhanna yadhunnu dhannan dhununan. Kenan tun da Qur'ani ya zo da abu, ai magana ta ƙare. Abu na biyu kuma suka ƙara, wanda shi nafila ne, lil hajati ila dhalik li'anna al uluma anwa. Ilimi ba ilimi ɗaya ba ne, akwai ilmin tafsir, akwai ilmin nahwu, akwai ilmin sarf. To in duk gasu sun haɗu, in mun ka ce musu ilm, ai ba a ganewa. Mun gane wannan da kyau? To shi yasa sai aka kira shi ulumul hadith. To su wanda suka ce ulumul hadith, me yasa suke kiransa ulumul hadith? Me dalili? Saboda ilimin hadisi in an hankalta mishi yana da nau'uka daban-daban.
A matsayin shi na usulul hadith ilimi ne ɗaya, amma a ƙarƙashinsa akwai ɓangarori daban-daban masu yawa. Kaga cikin ilimin hadisi akwai ilmun naqd ko ilmu aljarhi wa ta'dil. Fanni ne wanda in ka ɗauke shi yana da tsawo a cikin ilimin hadisi. Cikin ilimin hadisi akwai ilmi na sharhul hadith, sharhin hadisi. In ka ɗauka cikin ilimin hadisi akwai ilm na kaza, akwai ilmu na kaza. To sai malamai suka ga wani malami ya ce sun kai ilimi 108. To kaga kai wata rana tana yawa ma ɗaya daga cikinsu baka tantance ba. Amma almuhim abin da nake son in ce, saboda an hankalta ma ilimin kala daban-daban ne, a cikinsa akwai ɓangarori daban-daban, sai aka kira shi ulumul hadith. Kaga da wanda ya ce ulumul hadith, da wanda ya ce usulul hadith, da wanda ya ce mustalahul hadith, duk ba kuskure suka yi ba, ikhtilafu tanawwu ne. Amma kai tana yiwa da kaji an ce ulumul hadith kace kai wannan shirme ne, suna ne mustalahul hadith. Subhanallah, Allah ya kyauta. Mas'ala ta tara, ta takwas, al-istimdad, ina aka ciro shi. Ilimi yana buƙata a san daga ina aka samu shi. Yustamaddu ilmu al-qawaid al-fiqhiyya, yastamiddu ilmu al-qawaid al-fiqhiyya madatahu min al-kitabi was sunnah. Ka'idodinsa daga cikin Alqur'ani da sunna aka ciro su, ga ce hayaniya ce. Shi yasa kada ka ji malami ya faɗi wata ka'ida ka ce kayi kuskure, ce malam ba ni dalilin ka. Wannan shine adab na ilimi. Ko da mutum na fika ilmi ma, misali a ce misali, ko aike ɗalibi ne tsarana ne, ba ni dalilinka, ba rena ka na yi ba. Amma kawai ka ji mutum ya faɗi magana ka ce kuskure ne, to idan aka je aka tattauna aka dalilai kai kaka, sai shaɗan ya tura ka cikin bala'i. Shi yasa da yawan waɗanda suka kuskurantar da waɗansu akan waɗansu matsaloli na ilmi, daga baya ko aka zo aka tattauna, ko a'a daga baya kuskuren su ya bayyana, yana da wahala su fito su yadda da cewa sun yi kuskure. Sai shaidan ya tura ka ya ce ka a kakka yadda ka dai nemi wannan tawili ka samu ka fita. Kaga wannan ba karamar halaka bace. Allah ya muna tsari. Wa aqwal sahaba, kuma ana ciro shi daga maganganun sahabbai, wat tabi'in da tabi'in, wal a'immatul mujtahidin, da kuma magabata masu ijtihadi, wal lughati al arabiyya, da kuma lugar larabci. Ya an ce lugar larabci saboda ka'idodin lugan nan, shi alqur'anin nan da larabci ya sauka, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, shi ma manzon nan da larabci yake magana, sahabban nan da larabci suke magana. Kenan ba yadda za a yi a ce an saba ma ka'idodin lugan ko ba a san lugan ba, kuma a ce za ku fahimci shari'a. Shi yasa ga wani yana cewa ai karatun luga hayaniya ne. Yau daga nan zaka gane shi wannan mutum ma bai san karatu ba. Yau ya za a yi a ce yanzu misali ina so in je wani gari, kuma mota za ta kai ni, kuma ka ce motar nan ba ta da amfani, za a je ko garin? Ba za a je ba. Ta haka kada ka ce ilmin lugha bai da amfani. Shi kanshi ilmin lugha yana da ulumul ala. Nahau ilmul ala ne, sarf ilmul ala ne, an gane ko? Sannan shi ilmu sarf ma yana tare da ilmul ishtiqaq, saboda kamar ɗaya ne amma ba ɗaya ba ne. Ilmu sarf daban, ilmul ishtiqaq daban. Shi ilmu sarf shi zai taimaka maka kai ga ilmul ishtiqaq. To sannan kuma akwai ilmul balagha, alqawaidul balaghiyya, wanda daurar da ma muka yi a Zandar shine alqawaid, wato ilmul balagha wa alaqatuhu bil qur'ani was sunnah. Tana nan cikin internet, sai ku je ku ɗauka ku gani. Mai so ya bibiya. Baka san adab ba, ka ce adab bai da amfani. Shi kuma adab sanin rayuwar larabawan ne kansu, da yadda suka rayu, da ƙwararren larabci, da tataccen larabci, da tsohon larabci, da larabcin zamani. Shi ne nake gaya maka, majma'al lugha za su zo idan za su tattauna, sai a zo a samu wata kalima a larabci babu ta, sai a ce to shin in muna son mu sa ta larabci ya za a yi? Abinda ake kira at-ta'rib. Kamar yadda Faransanci yake da Académie française da ake kira misali, a'a, su ma nan a larabci akwai shi. Yanzu akwai kalmomin da zaka amfani da su kai baka san ma asalin su ba larabci ba ne. Akwai kalmomi da dama, kalmomi ne na yarurruka, musamman a wancan lokaci da Turkawa da Farisawa sun shiga cikin addinin musulunci, zaka iske wasu kalmomin asalinsu Farisanci ne, wasu Turkiyanci ne, wasu yaren Kurdawa ne, al-Akrad. Wani kuma yanzu bayan mulkin mallaka kalimomi ne da suka shigo muna daga Faransanci ko yaren English, kuma suka fada ma Larabawa, saboda su ma Larabawa yanzu an yi masassa daban-daban nasu mulkin mallaka. Yanzu kaga kalima sai ka ji an ce mufabrak. Mufabrak, mufabrak ba larabci ba ne.
Asalinsa daga fabriquer ne. Yo, fabriquer ai kuwa san ba sai na nema bayani ba. To amma da kalimar ta zamanto ta yaɗu a cikin Larabawa, sai aka ce to a dibi wazanin da za a sa ta, sai a sa ta. Dama muna da manhaj da Larabci, mumanhaj. To fabraka, sai aka samu mufabrak. Suka ce to ana iya ta'aribin ta a saka ta. Ka san da wannan ilmu ta'rib, ƙarshen ta ma wani lokacin kai baka ma san akwai ilmu ta'rib ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, ina kira zuwa ga ɗaliban ilmi, gaugawa na yi ma matsalolin ilmi, saboda munan wani lokaci waɗanda suka san miye ilmi sun yi karanci a cikin al'ummominmu. Inda muka sani bakin inda muke ne, duniyar ilimi ta yi nisa a wani wuri, wanda zai iya ɗauko wani abu daga can ya kawo ma baka yadda da shi malami ba ne. Kaga an samu matsala. Yanzu in kuka dibi malam a can ma suna daga cikin masu gabatar da muhadarat da khutab da Larabci. To wanda bai je ƙasashen Laraba ba, bai yi karatu ga malamai ba, kuma shi bai yarda da malam ya bashi karatu ba, kuma shi babban malami ne, ya mafi malam ilmi. Haba, idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu. Mas'ala ta tara, hukmu shari'. Menene hukuncin shari' a cikin karatun wannan ilmi? Suka ce hukmu ta'allumi wa ta'limi ilmi al-qawaid al-fiqhiyya. Ta'allum shine ka nemi sani, ta'limu kuma sanarwa. Domin ta'allama, tafa'ala, abu ne yana nufin kallafawa, yana nufin sai an sha wahala. Taqaddama, ko Bahaushe kaji ya ce an yi taqaddama cikin al'amarin nan. An gane ko? To shi ko ta'lim taf'il ne, yana nufin abin ya tashi daga gare ka tafi zuwa ga wani. Ta'allama ya nemi sani, allama ya sanar. Shi yasa ce khairukum man ta'allama alquran. Kaga nan ana nufin shi ya nemi sanin, wa allamahu ya sanar da shi. Shi ta'allama lazimi ne, allama kuma muta'addin ne. Shi wanga ta'lim masdar ne na allama yu'allimu ta'liman. Sai ce to hukuncin neman sanin sa da kuma karantar da shi fardu kifaya. Ba dole ba ne kowa sai ya san ilmul qawaid al fiqhiyya, amma wasu in sun sani sai su yi mi, sai su sanar da waɗansu. Shi ma wanda bai yi karatun ba zai amfana da shi in mas'ala ta taso. Kasan wani ganin yake malamai ba su da amfani cikin al'umma, sai da aka yi rigima da shi da matarsa, ya yi mata saki 1000, ya ce akramakallahu, kaga mutum cikin mota ta miliyan 50, amma bayan sallar asuba ya zo gidan malam ya yi zaune har ƙarfe 9, malam na bacci bai sani ba. Malam ya yi wanka, sai ga malam ya fito, da malam ya fito sai ga ya zaburo, ga mota mai tsada, ga sutura mai tsada, ce akramakallah, ai tun da safe nake wurin nan. Wallahi na ce lafiya alaji, ce to wallahi malam mun samu rigima ne da uwar gida, kuma shi dan ya gitta na yi mata saki ya kai kusan 5,000. Akramakallah, ya za a yi? Ka gani? Shi da yake cewa ilimi bai da amfani, a wannan lokacin zai san mi amfanin ilimi. Shi yasa yana daga cikin abin da ke cutar da mu, mu abin da muke ɗauka wannan ilmin da karatun wai wani sha'ani ne na malamai. Shi yasa addini karatun shi an bar ma malamai, karantar da shi an bar ma malamai, sayan littafi an bar ma malamai, gina masallaci an bar ma malamai, taimaka ma 'ya'yan da za su karantarwa an bar ma malamai, sayan microphone an bar ma malamai, sayan kayan aikin wa'azi an bar ma malamai, sayan motar wa'azi an bar ma malamai. Sannan duk wani abu da za a yi ciyarwa a sa kuɗi cikin aikin addini an bar ma malamai. Shin malamai su kaɗai za su iya wannan? In aka zo aljanna, aljanna ta malamai ce su kaɗai? Shin hada addini ya gadi kowa ya kawo tashi. Shi yasa daga radda muke dubin cewa aikin da malamai suke yi don kansu suke yi, yana da wahala mu ci nasara. Malami da je yi karatu, ilimin da zai bauta ma Allah da shi, Allah ya bashi shi. Wanga sanar da ilimin fatan alkhairi ne ga 'ya'yan al'umma da al'umma, kuma nauyi ne wanda Allah ya dora masa. Allah ya taimake mu. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqin aw anil baqi. Idan waɗansu suka yi, sun ɗauke ma waɗansu. Sai kuma mas'ala ta 10, masailu ilmul qawaid al-fiqhiyya hiya al-ahwal al-arida lil qawaid. Abubuwa halayen da suke gitto ma ka'idodi, min haythu dabtiha, a tsare su, a kiyaye su, lil furu'il fiqhiyya, ga wato sassa na fiqhu, walil furu'il fiqhiyya min haythu dukhuliha tahta nitaq al qa'ida. Kina a tabbatar da ka'idar, an tabbatar da ita, an ɗauko rassan da ke ƙarƙashin ta sai a haɗa su.
An gane ko? Au khurujiha anha, ko a ce wannan mas'ala din ba ta shiga ƙarƙashin wannan. Wannan shine abin da ilmul masail, wato al masail, ilmul qawaid al fiqhiyya ke da alaka da wannan. Da haka wannan na kawo shi ka muqaddima. Insha Allah ta'ala za mu zo mu yi takaitaccen muqaddima a karo na gaba. Za mu je ɗan hutu saboda karatun ana ɗauka ne, kun san kuma ga ka'ida ta gidan rediyo da TV ana son karatu ya kasance kamar na awa ɗaya ɗaya ko abin da ya kama da haka. Da haka za mu ɗan yi hutu kaɗan, insha Allah sai mu dawo, ko da minti 5 ina ganin ai sun isa, ko 5 daqa'iq, sai mu dawo sai mu dora. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.